Gabatar fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na gaba sai nasiha, wanda nasihan nan na san za ta shafi kowa, ba alarammomi ba ɗai, ba kuma su kansu alƙalan musabaƙar ba, sannan al'umma ma baki ɗaya. Kasancewa alƙalai, na ga Gahukan Gusau, Malam Ibrahim Sadau, ya ba kowa jan biro, bula da tsanwa da ja. To amma na san Dr. Muhammad Awal Khamis, limamin masallacin Juma'a na wanda aka fi sani da Mai Sola, kana kuma shugaban, wato ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin musabaka na jihar Zamfara, wanda shi zai gabatar da wannan nasiha. Akaramakallahu, bismillah.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masu girma, tun daga wakilin sakataren gwamnatin jiha da wakilin mai martaba Emir na wannan masarauta ta Gusau, Alhaj As-Sayyid Dr. Ibrahim Bello Gusau, Allah ya ƙara masa lafiya, da ainihin wakilin shugaban wannan kwamiti na jiha, Alhaji Bello Jabaka, sakataren kuma alhazai, da kuma shugaban hukumar Anti-Corruption, Justice Bello Aliyu Gusau, da sauran dai mayan masu girma da daraja, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe ne a wannan waje mai albarka ba don komai ba sai don tunatar da junanmu akan abin da ya haɗa mu a wannan waje, shine Alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne sananne ga kowa, magana ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen annabawa, da lafazinsa da ma'anarsa, wanda aka cirato zuwa gare mu ta hanyar tawaturi, wanda Alƙur'ani shine wanda ya fara daga Suratul Fatiha aka rufe shi da Suratul Nas. Alƙur'ani shine jagoranmu, shine lidanmu, shine rayuwarmu baki ɗaya, domin an saukar da shi ga fiyayyen al'umma, al'umma da babu al'umma da ta kaita, ita ce al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An saukar da shi ga fiyayyen manzanni, shine masoyinmu, abin koyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk al'umma da ta riƙe Alƙur'ani ta ba shi muhimmanci, to wannan al'umma wallahi ta tsira kuma ta rabauta. Duk matsalolin da muke fuskanta barin Alƙur'ani ne. Da mun riƙe Alƙur'ani haƙiƙanin riƙonsa, to wallahi da mun tsira, ba za mu samu matsala a rayuwarmu ba. ‘Yan uwa, musabaka ta Alƙur'ani da ta haɗa mu a wannan waje yana daga cikin ababen da al'umma na baya-bayan nan suka ɗauka don fitar da ƙima da matsayi da daraja ta Alƙur'ani, domin a samu mahaddata ga wannan littafi masu tarbiyya irin ta Alƙur'ani. Ina tuna wannan musabaka da ta haɗa mu a wannan waje da ƙasar Saudiya ta fara yi, yau tana da shekara 47. Shekara 47 da ainihin assasa wannan musabaka ta Malik Abdulaziz Ad-Dawliya. A nan Najeriya tana da shekara 38, wanda kuma babu shakka ko maƙiyi ya san cewa wannan musabaka wato ta ba da abin da ake so a samu. An samu mahaddata Alƙur'ani sun baje duniya ta hanyar wannan musabaka. In ba don musabaka ba, can da Za ka ga cewa da an ce wacce ta haddace Alƙur'ani, to za ka ga a gari 'yan ƙirgaggu ne. Abin mamaki ne a ce ga mace ta haddace Alƙur'ani. Amma sun aka fara musabaka sai gashi mahaddata mata ba su da iyaka. Ka ba ma haddacewa ba, da tafsiri ma an haddace. Ba ma tafsiri ba, ƙirawoyin Alƙur'ani yanzu an kai wannan mataki duka an haddace su. To wannan gaskiya ba ƙaramin cigaba ba ne. To amma ina gizo ke saƙa? Inda gizo ke saƙa, Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya saukan mana shi saboda ababe guda uku. Ba dan komai Allah ya sauka da Alƙur'ani ba sai dan waɗannan ababen guda uku. Abu na farko, don a karanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko Jibril zuwa gare sa da wahayin Alƙur'ani. Annabi ya zauna gaban Jibril, Jibril na karantawa, zama na irin ɗalibi da malami. Har Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, thumma inna alaina bayana. Ya Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alaik, idan Jibril na karanta Alqur'ani, kada kai gaggawa, ka rinka motsa harshenka dan gudun kada abin da aka karanta ma ka manta. Wannan ba aikin ka ba ne, inji Allah subhanahu wataala. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu adda tattara Alqur'anin nan cikin kirjinka da kuma karantar da kai shi. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, in Jibril ya karanta Alqur'ani, ka bi karatunsa. Thumma inna alaina bayana. Wannan aya ƙarara ta koya muna, ta nuna muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar da shi aka yi Alqur'ani. Allah ya ce: wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kun ga kenan abu na farko kenan, sanadi na farko kenan na saukar da Alqur'ani, a karanta shi. To alhamdulillah, yanzu mun samu haddata makaranta ko ina ba mu tsoron su a duniya in dai an ci karanta Alqur'ani ne. Wannan abu na farko ya riga ya tabbata, alhamdulillah, kuma shi ake ta ƙara tabbatarwa. Abu na biyu wanda sanadiyar saukar Alqur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dan ayi tadabburin ayoyinsa. Allah ya ce: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Alqur'ani wani littafi ne wanda muka sauka zuwa gare ka kai Muhammad ba dan komai ba, liyadabbaru, lamu ta'lil, dan ayi tadabburin ayoyinsa, ayi tadabburin ayoyinsa kuma masu hankali su asu da shi. Ya za a yi tadabburin ayoyin Alqur'ani? Dole sai mutum ya san ma'ana tai. To alhamdulillah, da ana musabaka ta Alqur'ani tsintsa, aka samu ci gaba, aka sa tafsiri dan a samu tadabburi. Yanzu ga munan da yaran mahaddata ko masana tafsirin Alqur'ani. Abu na ƙarshe wanda shine nan magana take, shine aiki. Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara masa yadda, wanda yake cewa babu wata aya a cikin Alqur'ani face na san da ta sauka, kuma na san sanadiyar saukarta. Yace kai da akwai wani wanda na sani a bayan ƙasa wanda ya fi ni sanin Alƙur'ani, kuma taguwa na zuwa gare da na isa zuwa gare shi. Bi ma'ana wannan yana faɗin matsayinsa ga Alƙur'ani. To shi ya ce muna ansa ayoyi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu iya karanta su, mu yi tadabburin su, sannan mu yi aiki da su. To wannan magana aiki ita ce nake so in tsokaci a kanta. Ina kira zuwa gare mu tun daga ni kaina har dukkan makaranta da alƙalai, mu yi ƙoƙari mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren Alƙur'ani. Babban haƙƙinmu ga Alƙur'ani, ka samu nutsuwa. A bari su gaba.
A ci gaba ko? Babban haƙƙinmu ga Alƙur'ani shine aiki da shi. Duk yadda ka iya karatu Alƙur'ani, duk yadda ka ɗabbaƙa shi, duk yadda ka yi tadabburinsa, in baka aikata ba ka yi aikin banza. Dan ba komai ne ilimi ba sai aiki da shi. Ka yi ƙoƙari ka kasance cikin waɗanda Alƙur'ani zai zama hujja gare su ba hujja a kansu ba. Kada ka kasance cikin waɗanda za a zo a ce ƙur'anin da Allah ya baka kana karanta shi dare da rana a can gidan duniya, mi kai da shi? Ka ce na karanta ne don ɗai a ce, wato ainihin na karanta shi ne saboda kai ya Allah. Allah ce ka yi ƙarya, ka karanta don a ce ka iya, don a ce ma gwarzo, don a ce ma kaza, kuma an ce maka a ja ka zuwa wata, inji Allah subhanahu wataala. Babu bala'in da ya kai wannan. Idan wani ɗan duniya can zai duniyanci ne, a ja shi gari zuwa wuta, kai ka karanta Alƙur'ani, littafin Allah, magana Allah, a gan ku tare cikin wuta, wallahi kai hasara. Ina kira gare mu, duk abin da za mu yi, mu yi ikhlasi. Daga ni kaina da ɗalibai da malamai, kullun ɗaliban nan mu nuna musu ikhlasi. Mun yi canza muna musabaka, babu kyauta. Za a aje takobi ne a ce duk wanda ci takobi shikenan, ita babbar kyauta, kuma kowa ya take munafasa. Ba magana kuɗi ciki, ba magana a baka wani abu na duniya, amma kuma ana jin an fi jin karsashi bisa gama yanzu. To ko da yaushe abin da nake so in nuna mana a nan, ya zama janibin ikhlasi, janibin mai da abu zuwa ga Allah ya fi ƙarfi. Wannan abu da ake bayarwa ko miliyan 100 nawa ne, wallahi ba komi ba ne, da ce ta duniya wadda za a bari a nan. Abin da da muhimmanci shine ikhlasinka. In ka yi gwarzo na duniya, an ce an baka biliyan 10, wallahi za su ƙare, kuma ba komai ba ne wajen Allah subhanahu wataala. Wal akhiratu khairun wa abqa. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Alqur'ani shine khair. Duk abin da za a baka na gidan duniya shirme ne, dan zai ƙare, shi ko bai ƙarewa. In ka yi ikhlasi, ka kyauta da niyyarka, alƙur'anin nan shine zai zama abokin zamanka a cikin kabari. Zai zama abokin zamanka a cikin kabari. Zai sa kabarinka ya zama rawdatun min riyadil janna. Alƙur'anin nan in ka kyauta da niyyarka, ka yi ikhlasi, ba kai kaɗai ba, iyayenka zai zama sandiyar cetonsu. Alƙur'anin nan in ka kyauta da niyyarka, ka yi ikhlasi, wallahi Allah ya alƙawarin zai ɗaukaka ka da shi. Alƙur'anin nan in ka kyauta da niyyarka, ka yi don Allah, ba ka yi musabaka ba don a ce kai kaza ne, ka yi saboda Allah, saboda ka zaburar da wani, ka jawo shi ya iya karanta littafin Allah. Duk wanda ya iya karantawa sanadiyar ka, duk abin da ya karanta za a baka lada, yadda aka bashi lada kai ma za a baka, saboda ka kyauta niyyarka. Amma in ka yi don kyauta, ka yi don a ce ka yi ne, ka yi don wane ya kure ka ji daɗi, to shikenan ka faɗa cikin bala'i. Maƙasudin wannan musabaka, ya koyan uwa, gyara tarbiyya da mai da hankalin ɗalibai, yara matasa, a janye su ga wasu ababe na duniya irin su ƙwallo da sauransu, su koma ma littafin Allah. Kuma alhamdulillah ana ganin nasarori. Ina ƙara jan hankalin ɗalibanmu da malamai cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu sa ikhlasi. Kada mu yadda wani abu na duniya ya haɗa mu da malamanmu. Kada mu yadda wani abu na duniya na shirme, ga littafin Allah daban, ga abun duniya daban, mu karkata wajen abun duniya. Wallahi mun yi khasara, mun taɓi. Ko da yaushe malaminka, kai ɗalibi, ya zama yana da kima, kana gani ne kamar mahaifinka ne wanda ya haife ka. Ba wani abu na duniya zai haɗa ka da malaminka. Haka kai ma malami, ba wani abu na duniya zai haɗa ka da ɗalibinka. Mu nufi Allah, wannan abu ne na Allah, kuma idan an nufi Allah to za a gudu tare a tsira tare. Ina roƙon Allah subhanahu wataala, wannan taro da muka yi a wannan waje, Allah ya sa mana albarka, Wannan Alƙur'ani da muke karantawa, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya zama sandiyar kai mu na ƙarshen fitintunu da muke ciki. Mai martaba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙarfafi wato niyoyinsa na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan masarauta ta mu ta Gusau, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ƙara mata daraja. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ɗalibanmu na wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Allah ya sa su zama zarata a wurin gasa Alƙur'ani ta jiha, su zama zarata a wurin ta ƙasa da ta duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan taro da muka haɗu a wannan waje ya haɗa mu a cikin aljanna, fi dari karamatihi, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Awal Khamis kenan ya gabatar da nasiha a gurguje. Na
Justice Manta.